Baba Suda, Sarkin Labari.
Har yanzu fa ana ganin bata sake zani ba tsakanin 'yan kasuwa a Singa masu fulawa da masu gidajen biredi kan batun raguwar farashin fulawar da kuma ƙarin kuɗin biredi babu ragewa.
Fulawa ta sauka tabbas da naira 26,000 a yanzu.
To muhawarar dai zafi ana ta da jijiyar wuya saboda malan talaka ya samu sauƙi.
Yanzu kuma biredi yadda muka saba siyansa a wancan lokaci har yanzu ba a rage ba.
A hannu guda kuma mata sun sauke farashi a garin Busaye da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Ko ba kuɗi idan kana da tarbiyya da mutunci da sana'a ka je ka zaɓi taka.
Kawai tunda fatan nagari ake nema wanda zai riƙe amana da abin da ya kawai, ai ba lallai sai an sa farashi ba.
To amma fa sai dai sun ce akwai sharuɗa da ƙa'idoji guda uku, na farko a cikinsu za su tara maka ‘'ya'ya kamar tsaki, ba tazara ba hutu haka za su yi ta zubo su ‘'yan uku uku ko ‘'yan guda biyu har sai sun yi sau ba adadi.
Akwai mana.
'Yan biyu ko 'yan uku?
Abin da Allah ya bamu.
To ko ina sauran sharuɗan da ƙa'idojin kuma mahukunta a garin sun yarda? Majan mun je cikin shirin. Su kuwa ‘'yan gidauniyar Awwabina cewa suka yi mata su ringa kula da fuskokin mazajen da za su aura don sanin halayensu.
Tunda an kasa mutum kashi uku, saman fuskarsa tana bayani akan yaya basirarsa take, tsakiyar fuskarsa tana bayani akan yaya.
To ɗan tsaya haka, sauran majan mun je cikin shirin, kuma su ma matan an gano cewa wasu auren kawai suke yi ba manufa.
Yawanci ana yin aure ne a bisa son zuciya ba a bisa cancanta.
To shi ma dai za mu feɗa biri har bindinsa idan mun je cikin shirin, ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa.
Aha, mashahurin kamfanin Bello Muhammad Dandago Enterprises da ke sassan cikin kasuwar Singa sun tanadar muku dukkanin kayayyakin da ake haɗa kek kala-kala, sai kun zaɓa kun dirji masu ɗan karen daɗin gaske da ake kira flavors. A gefe guda, mashahurin babban kamfanin Bello Muhammad Dandago Enterprises sun tanadar muku dukkanin kayayyakin da ake haɗa lemuka, cincindo, cacum, zaƙi, mazaƙwai a kan farashi mai sauƙi. Don haka ku ziyarci kamfanin Bello Muhammad Dandago Enterprises da ke sabon titin Mandawari, unguwar Dandago, kusa da firamare ta Dandago, ko ku ziyarce su a sassan reshinansu da ke cikin kasuwar Singa a nan garin Kanon Dabo. Don ƙarin bayani a kira 08160016191. Kamfanin Bello Muhammad Dandago Enterprises sun kera sa'a a ɓangaren siyar da kala-kalar kayan da ake haɗa lemuka da kayan da ake haɗa birthday cake.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki ko nasara na jin tsoronki, wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin kafintoci ta jihar Kano ta yi kira ga gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya kafa kwamitin da zai binciki inda kuɗinsu da suke bi ya makale na aikin haɗa bencinan zaman ɗaliban makarantun firamare guda 3,800 da wani ɗan kwangila ya basu aikin da ya karɓo kwangilar a wajen gwamnatin Kano a baya-bayan nan, wanda kawo yanzu suka ce an gaza biyan su haƙoƙin nasu duk kuwa da irin halin matsin rayuwar da ake ciki a yanzu. Jami'in hulɗa jama'a na gamayyar ƙungiyoyin kafintocin a nan Kano, Mustapha Sadi Gabari, shine ya bayyana hakan yayin zantawarsa da manema labarai a ranar Litinin ɗin nan. Sabon zababben shugaban ƙungiyar ɗaliban Hausa na kwalejin ilimi ta Aminu Kano Akko, haɗin gwiwa da jami'ar tarayya da ke Dutsen Ma a jihar Katsina Fudma, Comrade Abubakar Sabo, ya ce zai yi bakin ƙoƙarinsa wajen haɗa kai da dukkanin masu ganin harshen Hausa ya ci gaba da bunƙasa a ko'ina domin kaiwa ga ci. Comrade Abubakar Sabo ya bayyana Haka ne jim kaɗan bayan rantsar da shi tare da sauran shugabannin ƙungiya a ƙarshen makon nan. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a. Wanda ya kalli batun yadda wata bazawara uwar iyayi da kwarkwasa ta gayyaci mijin wata mata wai ya je gidanta zai haƙa mata rijiya, kuma daga zuwansa aka yi zargin ta kalallame shi ta ja ra'ayinsa ta yi wub da abinta ta aure shi, ita kuma matar tasa ta je ta sa mata kuka wai sai ta biya ta mijinta.
Za mu fara ne da saƙon Hafsi Adam wanda ta ce, "Salam Baba Suda, wallahi ka bani dariya, ai sai dai mu ce musu Allah ya ba su zaman lafiya da juna baki ɗaya." Yayin da Mina M Sheka ke cewa, "Kai jama'a." Harisu Hussein ya ce, Suda Allah ya kyauta, ke kuma uwar gida sai ki rungumi kaddara. Kai Baba Suda, amma wannan bazawara ta iya wayo. Allah ya baku zaman lafiya." A saƙon Abubakar Wai Hausawa Kibiya. Bilkisu A Yusuf Matage ke cewa, "Ikon Allah, ai yanzu ya zama mijinku." Yayin da Halima Hussein ta ce, "Mu mata ba ma gajiya da abun ban dariya, to sai dai mu ce Allah ya sanya alkhairi ya ba da zaman lafiya da zuriya ɗayi ba." To bari mu tafi ga saƙon Faiza Lawan wanda ta fara da dariya kuma ta ce, "Kai jama'a, wannan mata ta yi babban kamu, uwar gida sai dai ai haƙuri." Yayin da Rahama Haruna Muhammad ta ce, "Wannan shine kura da shan bugu gardi da kwacen kuɗi, Allah ya kyauta, mata sai a gyara." To bari mu karkare da saƙon Maryam Salis wanda take cewa, "To fa daman ana biyan miji."
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yanda har yanzu fa ake ganin bata sake zani ba tsakanin 'yan kasuwa a singa masu fulawa da masu gidajen biredi kan batun raguwar farashin fulawar da kuma ƙarin kuɗin biredi babu ragewa. Inda wuta te wuta muhawarar te zafi ake tata da jijiyoyin wuya saboda malan talaka ya samu sauƙi. A baya dai mai sauraro ya ji mu da mai magana da yawun 'yan kasuwar ta singa Abubakar Abdullahi Kanabaro ya yi tsayuwar daka kan cewa ya kamata fa masu biredin su rage ƙarin kuɗin da suka yi, tunda dai fulawar ta sauko yanzu.
Kuma ta yi sauƙi, kuma mun rage yanzu, kuma biredi yadda muka saba siyan sa a wancan lokaci har yanzu ba a rage ba. Saboda haka kamata yayi tunda kayan nan ya wadata su ma su duba Allah, su ma su rage wa al'umma domin a samu sauƙin rayuwa.
To duk dai a waiwayan an kuma ji mu da shugaban ƙungiyar masu biredin a nan Kano, shi kuma yana faɗin cewa wai ai fulawar bata sakko ba, shi sai a bakinmu ma kawai yake ji, sanda jakada Hassan Mamuda Ya'u ya je don jin nasu ɓangaren.
To ai ni ban san ma fulawa ta sauka ba, bakin ka nake jin ta sauka. Tunda ni kullum sai na siye ta. Ya kamata mutane su yi wa kansu adalci.
To yanzu kuma sai ga ma'ajin ƙungiyar Mustapha Salisu Akarami ya sake yin ƙurowa, shi kuma sai ya ce da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Fulawa ta sauka tabbas da naira 26,000 a yanzu. Siga kuma mun samu ragi na naira 3,700.
Ikon Allah, to kun dai ji zantuka irin na masu biredi, ko da dai bai tsaya a nan ba ya ƙara da faɗin.
Abin da muka ba da umarni a je a ƙara wa biredi kuɗi, idan kaya sun sako a rage wa biredi kuɗi a saisaita shi yadda yake. Mu ba mu ce a rage sikeli ba kuma ba mu ce a rage gwangwani ba.
To mai magana da yawun ƙungiyar ta Singande Abubakar Abdullahi Kanabaran ya ce su fa suna nan akan bakarsu.
Lokacin da fulawa ta kai 75,000 suna yin biredi, yanzu ta da 57,500. Biredin da suke siyarwa 1,500 sun rage, biredin da suke siyarwa 1,000 sun rage, biredin da suke siyarwa 500 sun rage. Kowa shaida ne, abu ne mai sauƙin fahimta wannan abin da nake gaya maka.
To su dade ya Tambayi wasu masu siyan biredin a nan Kano.
Biredi in ban da ma yadda ma ya ƙara lalacewa, mu in an ce an samu ragi a can isu isu yan kasuwa aka samu ragi. Da an na ci na 200 ɗan ɗan nake ji na, in sai in ci na 400 ma kamar ban ci komai ba.
A gidan rediyo ana ta cewa fulawa ta sauko, fulawa ta yi mai to biredin nan dai yanzu ba abin da sai rage shi ma da kullun ake ana rage kwalitinsa.
To kaga irin wannan duk abubuwa ne da son zuciya ya shigo, ba sa so mu ƙanana masu siyan ɗaya biyu mu samu sauƙi.
To a zancen na ‘yan biredi fa akwai ƙarin wata gaɓar ta daban da ita ma ma'ajin ƙungiyar ya maganarta mai kama da sauya layi daga kan farashin fulawar wanda shine hujjarsu ta farko.
Wanda a lokacin da fulawa take naira 85,000 ɗin, muna sayan yis ne naira 51,000, a yanzu kuma naira 60,500. Muna sayan bota naira 21,000 ne 15 kg, a yanzu kuma naira 40,000 take. Muna sayan EDC naira 89,000, a yanzu kuma naira 104,000 yake. Infuruba da muke sayan katan ɗinsa a naira 10,500 yanzu ya koma naira 20,000. Mai na jarka 25 liters abinda muke sayan shi 58,000, a yanzu ya koma 81,000. Leda da muke sa biredi a ciki, irin biredin da ake sayarwa 800, 900, ana yi mana ita akan naira 14, a yanzu kuma naira 21 take. Firzabeti da muke siyanta naira 46,000, a yanzu naira 72,000 take. Banda sauran wasu ƙananan abubuwa.
To kowa dai da kyau zai ga da kyau, hukunci yana gurin Ubangiji, shi su da faɗa ne kawai aikinsa ya kuma yi, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya fara tsakuran kaɗan.
To Baba Suda, da yake kayi maganar burodi ne da kuma ƙarin farashi da raguwar farashin fulawa, ai za mu fara da ra'ayin Safiyanu Mustapha Gaya da ya ce muna roƙon Allah ya sauƙa mana ba wani mutum ba. Ruki Larka cewa ta yi wallahi ko babu labari, Allah dai shi kyauta. Abdullahi Wali zuwa ciki ya ce to ai Baba Suda, mu dai a wajen Allah muke neman sauƙi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a duk wanda ya tsananta wa al'ummarsa shi ma Allah ya tsananta masa, kuma duk wanda ya sauƙa wa al'umma to shi ma Allah ya sauƙa masa, saboda haka ya rage nasu. Aminu M Husaini Magashi ya ce ai Baba Suda, mu talakawa mun shiga tsaka mai wuya, ta kai har mun rasa waye mai tausayin mu tsakanin 'yan kasuwa da masu biredin, amma ba komai, Allah yana nan, shi ma sai ya baka gilashin ya shiru abinsa. Imran Musa Jahun ya ce can kansu ake ji, mu dai Allah ya ba mu kuɗin siya kawai, yayin da Ruqayya Mansur Momin Nihila take ajiyar zuciya, sannan ta ce wannan abu dai sai dai mu ce Allah shi kyauta Baba Suda. Muzambil Fage ya ce ko ragin nawa za a yi babu mai rage nashi, shi yasa Allah ya bar mu da su shugabanni da muke da su a yanzu. Amma dai Kalifan Kura Dan Yalo yake cewa ya kamata manyan 'yan kasuwar rediyo su fito su yi wa mutane bayanin a inda matsalar take. Allah dai ya hore kowa abin biyan bukatun sa na yau da kullum. Na so ɗaukar ra'ayin Ismail Dan Sarwayi da Ismaila Tasiu Ahmadu Toro Tagwai kenan da Daira Tawo Barkum da Ibrahim Abdullahi Yola, amma dai lokaci ba zai bari na karanto ba. Baba Suda, ni da ma biredi na a gida ake mun, saboda haka kanku ake ji.
To madalla, an yaba da aikin mai dala, kuma gabanin shirin ya ɗora za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. To a nan kuma mata ne suka sauke farashi a garin Busaye da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ko ba kuɗi in dai kana da tarbiyya da mutunci da sana'a ka je ka zaɓa. Haka wata zabiya a cikinsu ta faɗa wa Suda, sanda ƙawarsu ta samu miji ake bikinta, su kuma suna a kasuwa sun baje haja.
Ana kasuwa amma kuma farashi ai ba sai an liƙa farashi ba. Kawai tunda fatan nagari ake nema wanda zai riƙe amana da abin da ya kawo in dai zai riƙe da mutunci, ai ba lallai sai an sa farashi ba.
Kin yadda ke ma ko ba farashi in dai da mutunci?
Na yadda.
Ita hajiyar ta siyar ko da saura?
Da saura.
To amma fa sai dai sun ce akwai shari'a da ƙa'idoji guda uku. Na farko a cikinsu za su tara maka ‘ya'ya kamar tsaki, ba tazara ba hutu, haka za su yi ta zubo su. ‘Yan uku uku ko ‘yan guda biyu sau ba Adadi. Don ita ma amaryar da ta samu mijin ake nata bikin ta ce ta shirya zazzago wa angon 'ya'yan kamar tsaki.
Akwai mana.
'Yan biyu ko 'yan uku?
Abin da Allah ya bamu, abin da Allah ya bamu.
To Suda dai ya dangana ga mai unguwar garin Ado mai kuɗi wanda ya ce cikon sharɗan da ƙa'idojin shine za su yi ta haifar 'ya'yan kuma duk yawansu aitaci da su ana ba su abinci. Kar wuya ta sa mutum ya ce zai guje musu.
Ai mu dama buƙatar mu a zo a ce ana so mu aure din kamar yadda addini ya tanada. Mu dai fatan mun san aure su riƙe. Ai dukkan mai rai yana so ya ci ya sha. In baka da lafiya ma so ake ga kana ci.
To ko wata dattijuwa ma a garin cewa ta yi tun a lokacin su ma haka sharɗa da ƙa'idojin garin suke.
A ba mu ci, a ba mu sha, a zauna lafiya. In Allah ya ba da zuri'a, Allah ya raya mana.
To duk wanda ya san ya shirya zai cika waɗannan sharuɗa da ƙa'idoji sai ya ƙara sabu sayan. Amma dai masu ƙarin aure kar uwar gida ta ce ni na haɗa. Aka je aka auro ‘'yan busaye ta zo ta tara ‘ya'ya maza ta ƙwace gado ta mallake gida. To a yayin da matan suke sauke farashi a garin Busayan ko da dai akwai ‘'yan sharuɗa da ƙa'idoji, su kuwa ‘'yan gidauniyar Awwabina a wani taron bita da suka shirya wa matan auren da ‘'yan mata har ma da ƙarin zawarawa. Kan batun aure da zamansa ta fuskar musulunci don magance yawaitar mutuwar auren da kuma samar da iyalai na gari. Cewa suka yi tun da farko mata su ringa kula da fuskokin mazajen da za su aura, don sanin halayensu kar aje a ringa yi musu lulluɓin biri.
Wanda masana sun tantance sun ƙididdige cewa akwai hali 150 da fuska take ɗauke da shi ta ɗan adam. Yanzu wanda ya sani ya kalli fuskar ka zai fitar da halin da ka samu kanka a ciki, ɗabi'a ka, mu'amala ka, sama da abu 150.
Tunda an kasa mutum kashi uku, saman fuskarsa tana bayani akan yaya basirarsa take, tsakiyar fuskarsa tana bayani akan yaya yake ɗaukan abu a zuci, sannan ƙasan fuskarsa tana nuna yaya ƙarfin jikinsa yake. Yawanci ana yin aure ne a bisa son zuciya ba a bisa cancanta, sannan kuma sai an yi auren daga baya sai ga an zo ana da na sani.
To matan da aka yi wa bitar dai da alama sun fahimci taron.
Mun samu makama inda za mu gyara tarbiyyar 'ya'yan wasu ma ba namu ba.
To alhamdulillah, a da dai muna da namu abin da muka sani din, amma dai wannan programs din da muka, alhamdulillah, mun ƙara samun experience sosai.
Mun ɗauki darussa sosai akan zamantakewar iyali da halayen 'ya'ya da halayen mu ma da mutanen da muke tare da su.
To sakataren Awwabi na Foundation ɗin Abdullahi Ilyas ya ce duk da cewar a zamantakewar auren su ma maza suna da rawar takawa. Amma dai yanzu sun fara zaɓar mata ne saboda su ne makarantar al'umma ta farko a kowace duniya.
Eh, gaskiya kusan kowa yana da buƙata, amma dai abin da muka kalla a yanzu a fara akan matan, saboda idan mata suka fahimci yadda abubuwa suke, su ne al'umma gaba ɗaya.
To fatan dai dukkanin ɓangarorin da ma masu ruwa da tsaki za a haɗa ƙarfi da ƙarfe a magance matsalar ta fuskar addini. Za mu je ga yadda su kuma kamfanin haƙar ma'adanai da ke garin Ruruwai a ƙaramar hukumar Doguwa suka jibga tutsin yajin aiki a wannan rana saboda zargin take musu haƙƙi.
Saboda an ta yaudare mu ne shekara 3 zuwa 4 yau, har ta ma January ɗin nan dama magana din shine albashin mu zai gyaru, amma har yau ɗin nan nake maka magana ba wanda albashin shi ya gyaru.
Rashin adalci na danne mu a gidan, an maida mu bayi, mu da ƙasar mu, mu da gidan mu, mu da ɗakin mu, amma an maida mu bayi. Mutane sama 926 muna aiki a wannan kamfani, a zo a ce rana ɗaya an kore mu. Muna kira da gwamnati da ya kwata mana 'yancin mu.
To jakadan labarin dai Hassan Mamuda Ya'u ya tuntuɓi shugaban ɗaukar ma'aikata kamfanin na Sanctuary Mining John Okfe wanda ya musa zarge-zargen, amma fa sai dai bai bari an naɗi muryarsa ba. Za mu je ga Aisha Ibrahim Abdul, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin abubuwan da suke ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta a wannan rana, akwai yadda aka yi zargin wata soyayya ta ƙullu tsakanin Abdulrahman da Hafsat Lawal a shafin sada zumunta na Facebook, wanda kuma aka yi zargin cewa shi Abdulrahman ɗin ya kira Hafsan akan su haɗu. Sai dai kuma bayan kiran da Abdulrahman ɗin ya yi wa Hafsa ba a ƙara ganin ta ba. Hakan ya sa 'yan uwan Hafsa suka duba kiranta na ƙarshe, wanda kuma suka ga da Abdulrahman ɗin ta yi waya, kuma aka bibiyi Abdulrahman ɗin. Aka je gidan da yake, sai aka tarar da gawar Hafsan a wani ɗaki, an daddatsa ta, an cire wasu sassa na jikinta, wanda kuma daga haka ne jami'an tsaro suka kama shi wannan Abdulrahman ɗin. Wannan labari na ta yawo a shafukan sada zumunta, kuma al'umma da dama na ta tofa albarkacin bakinsu a kai. Wasu na cewa irin waɗannan abubuwa da suke faruwa ya kamata ya zama babban darasi ga 'yan matan social media. Ku shiga taitayinku, ku dinga sanin waɗanda za ku haɗu da su. Inda wasu ke cewa in ba lalacewa ba, babu dalilin da zai sa mace budurwa ta bi saurayi hotel ko gidansa. Idan aure yake so da gaske ya je gidansu, ba wai ke ki bi shi ba. Sai kuma labarinmu da ke biye masa shine yadda aka gabatar da taron bikin ɗan TikTok ɗin nan, wato Al-Amin, wanda aka fi sani da G-Fresh. Sai dai taron bikin ya sha bamban da irin tarukan bukukuwan da ake gani, wanda an ɗaura auren da kusan makonni 2 sannan aka zo ana taron bikin, inda kuma aka hango tsohuwar matarsa wato Sayyada Sadiya Haruna a wajen bikin, wacce ita ce take gabatar da wasu abubuwa da suka shafi taron bikin.
Farko dai G-Fresh Al'amin yana da halin mijina, wato best choice. Ina wa G-Fresh Al'amin da amaryansa congratulations once again. Ina roƙon Ubangiji ya ba su zaman lafiya na har abadin abada.
To wannan labari shi ma yana ta yawo a shafukan sada zumunta, al'umma da dama kuma su ma suna ta tofa albarkacin bakinsu a kai. Wasu na cewa gaskiya ne, mu dai waɗannan 'yan social media sun mayar da mu abin da suka mayar da mu, tunda yanzu zaka gansu suna zage-zage, in an jima kuma ka gansu tare. Wasu kuma na cewa to ita ina mijinta bayan ta riga ta yi aure? Gaskiya mijinta ba shi da kishi da zai ƙyale ta har ta zo bikin tsohon mijinta tare da kuma ba da wata gudunmawa a wannan lokaci na biki. Wasu kenan daga cikin abubuwan da suke ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladi ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.